Ta hanyar mene? Ta hanyar cire albarkar da ke cikin wato rayuwar. Muna daga cikin ma'ana. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da taqarubul ma'anawi ba wai ma'ana ce salbiya ba, ba irin wannan negative ma'ana ba ce, a ma'ana ce wacce take ainihin wato ijabiya, shine saurin kaiwa da kawowar mutane. Wai taqarubul zaman. Yanzu da can idan mutum da shi Makka daga nan garin Keffi, in yi sallama da mutane to sai an gan shi, wani sai shekara 3, ta wani daga nan ma shi kenan an rasa shi. Amma yanzu in ta aka tashi yanzu ɗin nan ƙarfe 8, kafin ƙarfe 12 na dare suna Jidda. Haka da yanzu daga nan za a je Jos sai an wuni a mota, da sai an wuni ko, amma yanzu ne babu nan ƙarfe 10 na dare yana Jos ko yana Kaduna. To kalli kuma ittisalat nan da muke amfani da su na wayoyi. Da in kana da wani sako, yanzu kana da ɗan uwa yana Kano, an yi muku mutuwa, sai dai a rubuta takarda daga nan a je a sa a post office, ba za ta kai wurin shi ba sai bayan wata ɗaya, sannan ya samu labarin cewa wani kawun shi ya rasu. Amma yanzu za a iya rasuwa ɗin nan da daddaren nan, za ka iya riskar jana'iza a Kano ko Bauchi ko Kaduna. Saboda yanzu nan za a ce ai wane ya rasu, ka ga nama ka buga motar ka ka tafi. To wannan shine zamani yayi kusa da juna, taqarubuz zaman. Wasu malamai suka ce suna ganin wannan shine ma'anan taqarubuz zaman, wato nisa tsakankanin wurare da lokaci zai yi kusanci sosai, sannan kuma alƙaryu za su haɗe da juna, garuruwa za su matsu juna su cakuɗe har su zama kamar ko ina ma gari ne. Yanzu daga nan in ka bar nan har Abuja za ga duka ya zama gari. Daga nan haka shiga cikin central area a Abuja, kusan ko ina gari ne. An rasa ma ina ne gari kaza, ina ne, duk sun zama unguwanni. Wannan shi ma yana cikin taqarub. Mutane za su yi yawa, garuruwa za su haɗe, hanyoyin sadarwa za su yi sauƙi. Tafiya da da ake yi a doki a yi ta cikin wata ɗaya, mota za ta yi ta a cikin awa 8, jirgi zai yi ta a cikin awa 1 da sauransu. In ka tashi daga Kaduna da za ka tafi Lagos sai an yi wata ɗaya a hanya. Yanzu kuma za ka tashi a Kaduna ka hau jirgin sama zuwa Lagos, kada wanda ya kawo kama a mota bai isa cikin garin Kaduna ma za ka ce mishi ga kana sauka a airport. Shi yana cikin gosulo bai isa cikin garin Kaduna ba, kai kuma kana sauka saboda sauri. To duk wannan dai koma yaya ne, duka dai abubuwa ne sababbi da da mutanen da ba su san su ba. Allah madaukakin sarki dai ba Annabi Sulaimana mu'jizar yana sauri a cikin tafiya. Wali Sulaimana riha guduha shahrun wa rawahuha shahrun. Allah ya bashi iska yana hawanta. Idan ya hau iska da safiya za ta yi tafiyar da ake a wata guda, da maraice ta yi tafiyar da ake a wata guda. So wannan wato yana cikin mu'jizarsa. To yanzu kuma abu ne na kowa da kowa, da ko sai annabi ne kawai yake yi, Annabi Sulaimana. Yanzu kuma kowa da musulmai da arna da masu a kera jirgin da masu hawa, kowa yana iya samun wannan falalar. Saboda haka abu ya zama gama gari. Da haka yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a cewa zai faru. Mu da muka rayu a wannan zamanin muka gani, za mu fi sauƙin fahimtar abin watakila fiye da manyan malamai da suka yi sharhin hadisin a baya wanda ba su ga wannan ba. Za ga sai dai su faɗi ihtimali, kamar da Ibn Hajar yake faɗa a cikin Fathul Bari, yake cewa ya tamilu an yakuna al-muradu bi taqarub zamani kisrahu ala ma waqa fi hadith la taqumu sa'a. Sai wancan ya amfani da wancan hadisin da muka ji cewa wato watakila ya zama abin da ake nufi da kusancin zamani shine wancan ma'anar da aka faɗa ta farko. Yace ala hadha yakunu ma'anahu hissiyan, ce sai mu ce ma'anar shi abin da ake gani ne. Sai ce wa qad yakunu ma'anawiyan. Wannan fa ya mutu 852, amma saboda zurfin ilimi da gamdakatar da Allah ba malamai na sunna, ya ce watakila kuma ya zama wani abu ne wanda yake abstract, ba gani za a yi ba kamar yadda muke magana. Ya ce fa ammal hissiyu falam yadhhar ba'du, a gan shi a aikace ido da ido, ya ce to wannan bai faru ba. Ya ce wa ammal ma'anawiyu falahu muddatun منذ ظهر يعرف ذلك أهل العلم والدين. Yace na ma'ana ɗin nan, ya ce to fa ya fara bayyana, shi na kusancin kwanaki, na kusancin watanni. Yace ko masu ilimi sun fara riskar shi. Amma wannan da muke gani hissi, wanda yanzu ne zaka tashi a jirgi ka tafi wani gari, kai wani ma haka iske rana, haka iske rana, ka tashi daga nan yanzu kana ana hawa jirgi aka yi tafiyar awa 3, kawai sai ga wani gari inda kuma ba irin time ɗin nan ba ne. To wannan kaga hissi ne, abu ne da aka gani da ido. Yace to wannan ba riga an gani ba. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya da mu da su duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wannan shi ma cikin alam ne na da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata game da ƙarshen duniya, shine kusancin zamani. Duk wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana ne dan wato idan mun riski abin mu ɗau izina, dan ainihin wato mun shirin gamuwa da Ubangiji, ba wai kawai dan mu ji mu yi mamaki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tazhara al-fitan, kuma alkiyama ba za ta tsaya ba sai fitintunu sun bayyana. Fitintunu su ne jarabawoyi. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce muna jarabtar ku da sharri da kuma alkhairi, fitnatan, jarabawa daga gare mu. Galibi da an yi talakin jarabawa yana zuwa ne a cikin abubuwa na damuwa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin. Allah ya ce za mu sa muku jarabawa a cikin tsoro da yunwa da ainihin wato tashin hankali da tawaya a cikin abinci da 'ya'yan itatuwa da dukiya. Allah ya ce ku yi bishara ga masu ainihin wato haƙuri. To waɗannan jarabawoyi na rayuwa da suke faruwa da jama'a, tsadar rayuwa da ƙunci da talauci da tsoro da yunwa da shugabanni azzalumai da abubuwa su rikirkice, mutum ya rasa yadda zai da kanshi. Ga sanan kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a yi ta ganin fitantunu suna faruwa, sai ce ka qit'il laylil muzlim, kaman sassan dare mai duhu. Idan rana ta faɗi ƙarfe 6 zuwa 8 daren, duhun sa bai kai watakila daga 10 zuwa 12 ba. Duhun 10 zuwa 12 bai kai duhun 12 zuwa ƙarfe 2 ba. To haka dai daren na ƙaruwa, duhun shi na ƙaruwa. To haka fitintunu za su dinga faruwa ga mumini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan fitina ta faru da mumini, sai ya zama gaba ɗaya yanke tsammani daga rayuwa, har sai ya ce hadhihi muhlikati, wannan dai ta kashe ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan kuma sai Allah ya yaye mai ita, sai Allah ya kawo wata tafi waccan. Fa yaqulu hadhihi hadhihi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa turaqqiqul fitanu ba'daha ba'dan, su kansu fitintunin sai sun mai da na bayan su ma kaman ba fitina ba. Wato aka ga wata fitina sai a ga ta baya ashe ma daɗi ce. Yanzu da ana kukan cewa fetur ya zama 150, yan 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 yan, aka dinga zanga-zanga, ana nan ya zama 500, ana cewa oh ashe da akwai arha, to yanzu naira 1000 ne. Da za ka je ka sai abin nan abincinka ko kayan abinci, tiyan masara 500, yanzu tiyan masara dubu kaza, tiyan shinkafa ɗari kaza, yanzu dubu kaza. Sai ka ga kuɗi masu tarin yawa ba su saka ci abinci ba. Sai zama waccan fitinar ta bayar da ake kuka da ita ashe wasa ce ma. Shi na annabi ce wato raqiqu ba'daha ba'dan, idan wata ta zo sai a ga ashe ta bayan ta ma ba matsala bace, idan ta gaba ta zo sai a ga wannan ma ashe ba matsala bace. Annabi ya ce har mutum ya dinga cewa to wannan dai ba za mu tsira ba. Mutum ya sallama ya ce har wannan sai ta wuce, wata sake zuwa, haka haka ne. Zan zama jibi irin bala'o'in da aka dinga yi a ƙasar nan, wataƙila tun daga shekara 30 baya zuwa yau, kullum abin da ake gani a cikin duniya to na baya mai sauƙi ne akan na gaba. Ta kuma za a ci gaba da samun waɗannan bala'o'i jama'a har zuwa busa ƙaho. Kar ka taɓa tsammanin wai akwai ran da za a koma irin yadda ake da late 90s ko early 80s ko zamanin Shagari ko irin zamanin Ironsi Balantana kuma zamanin Sardauna, babu wani za a koma nan, ka kwantar da hankalin ka, ba za a koma ba. Yawwa, wata rana zamanin nan na Tinubu sai an ce ashe ma ya fi zamanin da zuwa alheri. Annabi ne ya faɗa. Sai kai dai ka shirya wa lahira kawai, ka shirya wa lahira. Yanzu da sanda kafin wannan Tinubun ya zo, Buhari ba cewa ake bai kyauta ba, amma yadda za a so a dawo da shi ma mana ko? To kafin Buhari da haka Goodluck ba cewa ake bai iya ba, to da za a Goodluck yanzu ai sai a yi ta salati, ana ta sadaka, ana cewa alhamdulillah, sauƙi ya dawo. Zamanin Goodluck da aka dinga tsine mishi albarka, yanzu ana ganin shi mutumin kirki ne. To haka kuma ka sake yin baya kafin Goodluck sai waye ne kama aka yi kafin Goodluck? Yar'adua ko? To haka dai kana yin baya, kana yin baya. Da aka fara dimokuraɗiyya zamanin Obasanjo, wani irin Allah wadare ne bai da shi ba. To amma yanzu Obasanjo wani wali ake ganin shi. To in kai baya baya ma haka zamanin musamman Abacha, Allah ya gafarta mishi, sanda Abacha yake mulki 1994 5 zuwa 6 ɗin nan, haka ake ganin shi, kai wannan wani irin bala'i ne, ina aka nufa da wannan bala'i? Ashe wani kirki, wani abin arziki ne ma ba a yanzu da ake kwatanta. To haka zaka ga komai yake jujjuyawa, abubuwa suke fitintunu suke zuwa wa mutane. Wata fitinar da da ba a ma santa ba, ba a san sunanta ba, ba a taɓa jin labarinta ba, ko dai cuta ta rashin lafiya, ko rashin aminci da tsoro, ko talauci da rashin abinci. Yanzu abin da aka zo aka yi na naira redesign, ba ya zo da wani sabon talauci mai zaman kanshi ba. Aka zo aka yi corona, ta zo da nata, aka yi kaza, aka yi kaza iri-iri. Wata wadda ba a taɓa jin labarinta ba sai ta fito kuma. Haka nan ana nan za a yi ta ganin su. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bushara akan cewa za a yi ta ganin waɗannan fitintunu. Bayan daga cikin fitintunun sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yakthura al-harju, kuma za a yawaita al-harju. A wata riwaya an tambaye shi an ce wa mal harju ya rasulullah? Sai nuna da wuyan shi ya ce haka alqatla alqatla, ya nuna kamar ana yanka abu a wuya, ya ce kisa kisa kisa. A wata riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a wayi gari mutum ya kashe wani, shi wanda ya kisan bai san laifin da aka mishi ya kisa ba, wanda aka kashe bai san laifin da ya ma wanda ya kashe shi ba. A ƙa'ida ta criminology, wato ilimi na sanin halayyar ɗan adam game da yin laifi, akwai ƙa'ida cewa shi kisan kai duk inda ka gan shi yana da motive, yana da wani sababi mai ƙarfi. Kuma wannan haka yake asalin ɗabi'a, domin ɗan gidan Annabi Adam da ya fara yin kisa bai yi ba sai da ya zama yana da motive. Kamar da Allah yake cewa watul alaihim naba abnai adama bil haqqi in qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhir qala la aqtulannak. Kaga sai da hasara ta shige shi cewa sun yi aiki an anshi nawa ne ba anshi nashi ba. Haka yayan Annabi Yaqub alayhi salam me suka ce? La Yusufu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin. Sai suka ce mene? Uqtulu Yusufa. Saboda wannan tunanin cewa la Yusufa ahabbu ila abina minna, ba haka ganin kawai suka yi ne kisa ba. Saboda ka dan adam a asalin shi bai yin kisa babu wani sababi mai ƙarfi, shi suke cewa motive. To ana nan ana nan da zamani ya nisa, a sababin na iya zama ko dai hasada ko ƙiyayya ko yaƙi ko fashi ko siyasa. Dole dai akwai wani sababi da ake ganin wane ana so a kau da shi ya tara wani abu. Amma sai aka waye gari kisa ya zama ba sai ka tare mutum kawai ba, haka nan kawai. Wata rana na je Kano, ina jin rediyo a mota, ile kuwa sai na ji ana fira da wani wanda aka kama da laifin kisan kai. Ɗan sanda suna tambayar shi cewa to kai me yasa ka kashe wani? Wallahi da ka ji Annabi ya faɗa, ya ce ni ba abin da ya mun. Sai na ce sai ya damu Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ba abin da ya ma kashe, ce ba abin da ya mun. Kawai da ƴan anguwarmu da ƴan anguwarsu kawai ana faɗa. Keke NAPEP ta tsaya da shi a wurin danja, kawai aka ce mun wannan ɗan anguwa kaza ne, ya ce kawai shine na je na caka mai wuka. Saboda kawai daga anguwa kaza yake, ya ce ban san shi ba, ba abin da ya muni. Kaga yadda Annabi ya faɗa da haka yake faruwa yanzu, yadda Annabi ya faɗa.
Za ka ji labarin kisa iri-iri. A wata riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa har a kai a wayi gari miji ya kashe mata, mata ta kashe miji, ɗa ya kashe uba, uba ya kashe ɗa, wa ya kashe ƙani, ƙani ya kashe wa. Wato mutanen da asali su masu kare junansu ne ma sai su suna kashe junansu. Yayin da kuma kisa jama'a yana daga cikin munanan laifuffuka mafiya girma a cikin musulunci, wanda wasu malamai tun cikin sahabbai kamar Ibnu Abbasin suna ganin laifi biyu ne wanda in mutum ya mutu yana yin su, in ya shiga wuta ba zai fita ba. Maimakon ɗaya da ka sani shirka, wasu suna gwamawa da kisan kai, cewa wanda duk yake mai kisan kai ya mutu bai tuba ba, in ya shiga wuta to shi da fitowa har abada. Saboda cikin hadisi al-Imam Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na je gun Allah madaukakin sarki ina roƙawa al'umma ta gafara, na roƙi Allah cewa ya Allah ka yafe ma wanda ya kisan kai. Allah ya ce ka fita batun nan ya Muhammadu, ba ruwanka. Kuma zahirin Qur'ani ya nuna haka, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Haka Allah ya ce, wanda duk ya kashe mumini da gangan to sakamakon shi wutar jahannama kuma dimanta zai yi a ciki. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk yadda za a yi kar ka sake ka je lahira ana bin ka jinin wani, kar ka sake. Wato duk wani irin laifi da zaka je da shi lahira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya tsaya maka ya cece ka in dai ka mutu da imani. Amma in ka mutu ba imani, ba ruwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kai. To haka nan in ka mutu ana bin ka jinin wani, kayi kisan kai. Za ka ga kisan kai jama'a, tare da cewa al'asul game da ayyuka ana gafarta wa mutane kurakurai, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ko amma kisan kai ba a gafarta ko kuskure ne, sai an yi kafara, sai an biya diya. Haka Qur'ani da ko wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultana, ba wannan ba, wa man yaqtul mu'mina khata'an fatariru raqabatin, wanda ya kashe mumini da kuskure, kamar ka kada mutum da mota, ko ka zo ba shi kai niyyar duka ba ka same shi, ko wani abu makamanci haka, ran shi ba zai tafi a banza ba, sai an yi kafara na wannan aikin da kai, kuma sai an biya mazowan shi diya na rage musu raɗaɗin asarar da ka sa musu na ɗan uwansu ko babansu ko mijinsu ko makamanci haka. To amma za a wayi gari mutane za su mai da kisa ba komai ba, kamar yadda muke gani yanzu ba. Yanzu jinin mutane kusan za ka iya cewa jinin kaza ma ya fi shi daraja. Saboda haka ba wanda zai kama kaza da ba tashi ba ya yanka. Amma duk inda ka ji labari jama'a, kisa ake yi iri daban-daban, ko dai kisa irin wanda ake na daba kamar yadda yake faruwa a wasu birane namu, Allah kawo mana sauƙi, ko kuma irin kisa na ƙabilanci a yi faɗa nan da can. Haka nan jami'an tsaro ba su harba su kashe, da zarar an zo ana wata tarzoma wadda bata kai ta kawo ba, sai ka ji an ce kawai an yi kisan kai. Wani kuma ma akan checkpoint, akan yaƙi ba da cin hanci ko abu, sai a kashe shi. Wani yazo zai yi aure, matar shi ba ta so, ta kashe shi. Wani yayin shi ne suke so ya mutu su ci gado, shi ma su kashe shi. Wani a asibiti, a je a samu waɗanda ba su iya aikin asibiti ba su kashe. Kullum dai cikin kashe mutane yake. Wannan babban da wanda masu ababen hawa suke kaɗewa cikin ganganci kwaf ɗaya. Saboda rai ya zama bai da wani daraja, wanda a da za ka iya cewa a tarihin gari kaza ba a taɓa jin labarin an yi kisa ba. Ran da ko duk aka yi kisa to ya zama wani babban labari zai tashi hankalin mutane, kamar da faru da Banu Isra'ila, ashabul baqara, da aka wayi gari aka gaggawa, kowa hankalin shi ya tashi. Dole aka tafi gun Annabi Musa alaihi salam ana neman ina mafita. Wa izka zattu nafsan faddaratun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Saura ya daga cikin alamun tashin alkiyama cewa ta kusanto shine wannan abin da muke gani na yawaita kisa na gilla, na rashin ainihin adalci, kisa na zalunci, kisa na ainihin wato zubar da rayukan mutane. Allah madauki sarki kuma ya hana, ya hana, ya hana a wurare mabambanta. Allah Ubangiji ka tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hatta yakthura fikumul malu Yafidu. Sannan kuma daga cikin alamun da suke na alkiyama ta kusa shine sai a wayi gari kuma dukiya ta yi yawa a hannun mutane hatta wawwatsu, wanda da za ka ga gari ko wuri daga wane da wane mutum ɗaya ko biyu su aka sani masu kuɗi, saura kuma duka ya ayyuhan nasu ne. Yanzu kuma sai ka ga masu kuɗi har ƙungiyoyi suke da su, club akwai, sai ka ga wata majalisa ta duka masu kuɗi ne, kowa ma mai kuɗi ne. Abinda da ake gani kuɗi ne ya ishi mutum arziki, sai ya zama bai fi ka sai waya da shi ba. Ina akwai wayoyi na yan gayu wanda sun wuce miliyan 1. Da kuma aka ce wani ya da miliyan fa ya zama attajiri, sunan shi miliyoniya ma za a dinga ce. Yanzu miliyan sai ka sa ta aljihunka ka shiga kasuwar nan ka kashe ta kafin nan da awa ɗaya. Ka sai kaza, ka sai kaza, shikenan ka koma ziranka. To wannan yawaitar kuɗi a hannun mutane jama'a, wanda mutane za su waye gari suna ta'amuli da kuɗi, ƙaruna bai kai su kuɗi ba. Kaji ana siyan kadarori da dubban miliyoyin kuɗaɗe, mutane suna yin abin da ba a taɓa mafarkin ma za a yi shi ba da kuɗi. To shi ma alamar tashin alkiyama ne, wanda da iyayensu da kakanninsu ba su san irin wannan arzikin ba. Kamar da muke faɗa a ɗazu, a da za ka ga a riga ta gayu da ake sawa a je biki, akwai garuruwan da guda ɗaya ce aro ake yi. Wani tun da ya aure yana da babbar riga da yake da ita, duk wani saurayin zai aure ita zai ara, duk wanda tijo zai neman aure ita zai ara. Wata har sai a kwaɗon zamanta ya lalace an warware an ƙara yin wani, sai ta shekara 50 ana amfani da ita. Amma yanzu wallahi wani bai san adadin kayan shi ba nan da muke magana. Za ka samu mutum da kaftani 50 yadda ka san zai buɗe boutique. Na san wani abokinmu da yake da babbar riga irin wannan, wala ta fi kala 200 wallahi, wataƙila ya jin karatun na yanzu. To kaga wannan bala'in ma da ishe ka kawai wacce za ka saka ma bala'i, dan sai a sace ma baka sani ba, sai ƙannen ka ma ko matarka ta ɗauka ta kyauta da shi ba baka ma sani ba. Kuma kullum ya ga wata sai ya ƙara ɗinkawa. Kaga mutum shi kaɗai da mota 8 duka na hawa. Kaga wani da waya 3 inda ka san ɗan Yahoo, waya guda 3. Ko ga mutum ya mallaki gidaje, a ce duk an wannan gidajen shi ne. Dole shi ne ma'ana yakthur malu fa yafidu. Ka ji an ce mutum ɗaya da tirela tirela guda 100 kaza ko guda 1000 wani. Yakthur malu fa yafidu, ba a taɓa irin wannan masu kuɗin ba da. To irin wannan yawaita kuɗaɗen na kasuwanci da noma da kiwo da aikin gwamnati da sauransu, mutane su yi kuɗi da ba su san iyakar shi ba, kuma suna ci gaba da neman kuɗi wanda iyayensu da kakanninsu ba su taɓa farke irin wannan kuɗin ba, kuma su ma iyakarsu da kuɗin sai dai kawai su tara, domin kuɗin sun fi ƙarfin ci. Wanda irin wannan kuɗin ya zama bawan kuɗin, sai dai dinga bauta musu, ya dinga ƙirga su, ya dinga lissafi, ya dinga alkinta su, su hana shi sakat, ya kasa bacci, ya kasa ci, ya kasa sha, wani ma ya kasa yarda da kowa. Akwai wanda ruwa bai iya sha in an miƙa mai sai ya ɗauka kashe shi za yi saboda kuɗi. To wannan duka cikin alamun tashin alkiyama ne jama'a. Wanda yake nuna mana shine kiyama ta kusanto, kuma wannan masu kuɗi za su ci gaba da ƙaruwa har kiyama ta tsaya. A yanzu zaka ga masu kuɗin da suke tasowa ɗin za su mai da waɗancan ma ashe talakawa ne. Wanda da ake gani mai kuɗi bayan shekara 20 50 sai a ga ashe wani ma ba wani arzikin a zo a gani yake da shi ma, kawai barazana yake mutane, saboda wasu masu kuɗi sun taso da suka ninninka shi. To wannan ma alama ce cikin alamun tashin alkiyama. Da yan uwa masu albarka, abin da nake so mu fahimta shine, yanzu kun ga dukkan waɗannan alamun mu mun gansu a yanzu da muke rayuwa, babu wanda bata bayyana ba. Ma'ana a wannan zamanin da muke ciki, babu shakka muna zamanin iqtarabatu sa'atu wa shaqqal qamar, alkiyama ta kusa, saboda alamun da ake ambata mafi yawansu sun bayyana. Wataƙila waɗanda suka rage su ne kaɗan, ko kuma waɗanda ake ce musu alamatu sa'a al-kubra, manya-manyan alamun tashin alkiyama ɗin nan guda bakwai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zarar sun faru to alkiyama ce take bayan su ka'in da na'in, irin fitan dujal zuwa Annabi Isa da Mahadi, dabbatul ardi, Yajuju wa Majuju, Da khuruj shamsi min maghribiha, da cikon na bakwai shine wato khurujin nar ko wani abu makamancin haka in ba na manta ba. Waɗannan guda bakwai ɗin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zaran sun bayyana to alkiyama ce take bayan su gab da gab, kusan zaka ce su ne kawai ba su bayyana ba, sai kuma ɗaiɗai da ba a rasa ba. Abinda wannan ke nufin gare mu shine wajibi ne mu shiga taitayi mu mai walahira shiri, wato mu san me muka zo yi a duniya, yaya kuma za a yi mu ci moriyar lokacinmu da muke rayuwa a cikin duniya nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'matani maghbunin fihi ma kathirun minan nasi, ni'imomi guda biyu da dama daga cikin mutane ana musu kamunga, wato ana sammatsin su, sai lokaci ya ƙure maka, sai damar ta kubuce maka, sannan zaka fara fargajaji. Shine as-sihha, lafiya, wal farag, da kuma samun opportunity. To musamman yanzu mu da muke da nan, galibinmu ɗalibai ne, galibinmu masu neman ilimi ne da sauransu. To wace himma muke bayarwa wajen ganin cewa mun yi amfani da lokacin da muke da shi da damar da muke da ita wajen yin abin da zai amfane mu a duniyan nan da kuma abin da zai amfane mu a lahiranmu? Wato ya zama da cewa kai ma kamar sauran mutane kana da wata mas'uliyya a cikin rayuwarka a matsayinka na mutum musulmi, a matsayinka na ɗalibin ilimi, ko a matsayinka na mai kishin addini, wace gudunmowa kake ba addininka a dai lokacin da baka san sanda za ka mutu ko ka faɗi ka zama baka da lafiya, ko abin da kake da damar yi ka gagara yi na lafiyarka ko arzikinka ko damarka ko makamancin haka. Sannan kuma yadda lokacin ke wucewa da gaggawa ɗin nan, idan baka yi ƙoƙari ka abin da zai amfane ka ba, za ka wayi gari ka ga cewa lokaci ya wuce baka yi komai ba, sai dai ka waiga ka ga cewa ka ci shekaru, ka ɗau zamani, amma ko baka ga wani abu tangible da za ka nuna cewa ka ci moriyarsa a wannan rayuwar taka ba. Har wani wanda ya yi amfani da damarsa sai ya zo a kan idonka ya yi wani abu da zai amfane shi, kuma a dinga cewa yaushe ma wane ya zo garin nan, ni wannan yaron ba kwanan nan aka haife shi ba ne, ko ba wancan ce ƙoshi da aka haifa kwanan nan ba, yaushe ya haddace alƙur'ani, yaushe har ya karatu, mu da muke nan muna kallon, muna kallo. To irin wannan fargajajin tana faruwa da mutane da yawa. Saboda haka jama'a, ina wa kaina nasiha da masu saurare na cewa mu tashi dan ganin cewa mun ci moriyar lokacinmu da rayuwarmu, mun yi amfani da abin da muke da shi na dama, mun ci moriyar shi positively, mun yi amfani da shi ta hanyar da za mu ci moriyarsa a rayuwarmu ta duniya, mu gyara ta a bisa hali mai kyau na nagarta, da kuma rayuwarmu ta gobe alkiyama wanda ita ce matabbata. Kan na cika ku da dogon zance har na fara warware junan zancen, ina ganin ya dace na ja linzamin zance na anan. Abinda na faɗa ya zama daidai, ina fata Allah ya ba mu ladan shi, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da ke ciki, Allah kuma ya gafarta mana kurakuranmu, ya sa mu gama lafiya, ya sa muna cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki yake karɓan ayyukansu, yake gafarta musu zunubansu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan karatu muna addu'a Allah mai ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya sanya wa malam a cikin mizanin sa kyawun ayyuka. Kuma da muka saurara, Allah mai sarki ya sanya mana, ya sa mu yi aiki da abin da muka saurara. Wannan karatu na malam gaskiya ya sa na tuna wani abu da ya faru yau. Yau ake kira na daga Makurdi, ake gaya mana cewa, ake gaya mun cewa akwai ɗan uwanmu wanda yana wucewa ne kawai a mashin. Yan bindiga suka sa bindiga suka fasa mishi kai. Kawai haka, ba su san shi ba, bai san su ba, ba ruwansu da shi, ba ruwan shi da su. Suka fasa mishi kai. Jini na zuba, ana zuba, ana zuba, ana sa mishi jini, yana ƙara jini, jini na sake fita. Yana dawowa, maimakon ya shiga kuma sai a sake dawowa. Haka dai an yi abun da yammaci kafin gari ya waye, Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa.
Allah gafarta mishi.
Wannan ya sake faruwa a cikin watan azumin nan. An yi aure gab da watan azumi. Shi angon na ta shan wahala. Amarya ta ƙi yarda da shi a matsayin miji.
Ta ƙi yarda da shi a matsayin miji, amma abin da zai baka mamaki, a cikin watan azumi ba, azumi na 10, shi angon yakan tafiya ne ya saya madidin da shi zai ci, ya yi tsoho, ya yi buɗe baki, ita kuma ya bata abinci kuma ta dafa kuma ta hana shi. Amma hakan kuma bai mata ba, sai da ta attempting ta kashe shi. Allah ya sa ta ɗauki wutan wukansu irin na yankan albasan nan. Kasan shi da ya caka idan daga nan ne sun yi karo da kashi zai lankwashe. To abin da Allah ya taimake shi, da a ciki ne da sai magana wani magana kuma ake. Da ta caka din ya lankwashe shine sai ya feɗe shi haka a gefe. Wanda a nan gurin da nake magana akwai shahida shahidu min ahliha a nan gurin kuma ya ja ya san haka. Kaga wannan ke tabbatar mana cewa wannan kisa kuma ya zama mana wani kamar abu ruwan dare. Har yanzu ma an yi kisa ma ba ma jin mamaki. Abinda kawai ke ba mu mamaki shine a kashe mutum a masallaci, amma a ko ina aka yi kisa yanzu baya ba da mamaki. Allah mu ɗauki saki ka ceto mana imanin mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Abinda malam ya karantar da mu, Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Malam kun dai ji daga yadda ya fito. Malam in Allah ta'ala ya kai mu gobe war haka muna garin Doma insha Allah ta'ala. Malam zai gabatar da muhabara a garin Doma, haka nan ma jibi insha Allah ta'ala muna nan a cikin garin Lafiya. Sa'annan akwai littafi da malam ya rubuta, wadda wannan littafin tana bayani akan tarihin Malam Albani, wanda kowa nan yana jin labarin wannan tarihin. To malam ya rubuta littafi akan haka da harshen Hausa. Don haka duk mai buƙatar littafin zai iya sami na a waje. Wannan littafin is available insha Allah ta'ala, za a bashi. In kana son kuma ka saya mana kofi kofi da yawa domin a baiwa waɗansu ɗalibai wadda ba su da ƙarfin sayan wannan littafin, to wannan ƙofa a buɗe yake, za a iya zuwa a mana a yi odan wannan littafin kuma a bayar. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu kuma ya datar da mu alkhairin duniya da lahira. Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairi. Malam ba za mu babu wani talike da za a gabatar saboda karatu ne tsakanin magariba da isha. Insha Allah ta'ala kawai za mu miƙe domin mu sallaci, mu yi sallar isha'i. Allah ta'ala ya kai malam gida lafiya. Yadda muka amfana da malam, Allah ta'ala ya sa malam shi ma ya amfana da mu. Allah ya haɗa mu da mu da shi duka aljannan firdausi. Allah maɗaukin sarki ya gafarta wa malam Albani. Domin a lokacin da malam ke magana akwai kalmomin da yake amfani da su, ina nuna maka cewa ɗalibi ne na malam Albani. Bari faɗa muku kalmar ko kun kiyaye su. Yanzu a nan me ake nufi da kalmar tsuruta? Kalmar tsuruta. Na'am, me ake nufi da kalmar tsuruta? Ba samun abu ba, aikatawa shine tsuruta. Ma'ana akwai wasu kalmomi na Hausa wanda in ba ka zauna a wurin malaman da suke jin Hausa ba, to ba za ka iya gano su ba da Hausa. Wannan alama ce babba. Lallai ma ina kallon abin da malam ke faɗi, ire-iren waɗannan kalmomi ba ya faɗe su guda ɗaya ba ne, ba wannan kawai ba ne ambata, suna nan da yawa. Wannan ya koya maka in kana tare da malami wajibi sai ka tasirantu da wane ne wannan malamin, za a ga wannan ɗin a tattare da kai. Na taɓa zuwa karatu a wani gari sai da aka tambaye, amma kai ɗalibin wani ne ko? Amma kai ɗalibin wani ne ko? Sai ce tabbas tabbaci hakika ne ɗalibin sai kawai, amma ya kai ka sani? Ya ce a'a, ai akwai wasu kalmomi da kake amfani da su wanda wani shi yake ya saba jin karatun wani, wani shi ne yake amfani da su. Allah madaukin sarki ya gafarta wa malam Albani, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa, Allah subhanahu ta'ala ya ji kan wayanda suka gabace mu akan wannan aiki na da'awa. Allah subhanahu ta'ala ya kara ma malam albarka, ya sanya ma iyalansa albarka, iliminsa Allah ya kara masa albarka, dukiyarsa Allah ya kara musu albarka, rayuwarsa Allah ya kara masa albarka da mu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.